Shi na musulmi. To kuma saɓani, idan aka samu saɓanin haka, kamar irin abubuwan da suke faruwa yanzu, zaka isko ana rikici ƙasashen musulmi, ana tashi hankali, ana kashe mutane, ana watse su. Haka isko wasu ɗiyan musulmi ne amma an bar su, ƙila uwayensu an kashe su ko sun gudu ko wani abu ya faru, sai a kwashi yaran a kai su ƙasashen arna, ko arna su da su ƙasashen su su rene su, ko gidan marayu, ko su kai su wani wuri da suke kula da su. Sai ka isko wannan yaran asalin su musulmi ne, amma da sun taso cikin kafirai, sun taso da ɗabi'unsu da halayyarsu, sai ka ga sun taso da wannan abun da kafirai suke na kafirci, na yahudanci ko nasaranci da sauransu. To kaga wannan haka abun shike. Ga su asalin su ɗiyan musulmi ne, amma saboda ba su taso cikin musulmi, sai su taso cikin kafirai, sai kaga sun tashi da wannan mugunya aƙida. To kaga wannan hadisi ya bayyana cewa lalle dukkan ɗan adam yana akan fitarar shi ta musulunci. To amma uwaye suke maida shi wata al'ada daban ko wani addini daban. To wannan shine lamarin. To kawai da muka ji bayani dai daga maganar mu ta sama, wato da ta gabata, shine cewa ku sani ya ku uwaye, yaro tun lokacin haihuwarsa, wato kwakwalwarsa tana fara neman sanin abubuwa domin ta hardace su. Duka abin da ta ji ko ta gani, wato tana tara shi ne a cikin zuciyarsa tun yana yaro ƙarami, kamar yadda masu wato salon magana suke faɗa a wannan zance da muka yi na cewa karatun yaro ƙarami kawai rubutu ne akan dutse, ta yayin da karatun babba bayan ya girma kamar rubutu ne akan ruwa. Ka ga idan aka rubutu akan ruwa ba zai tsaya ba, kana yi yana gushewa ne. Har muka kawo misali yanzu cewa zaka isko wanda yake ƙarami, da ka gaya mishi karatu dan da nan ya riƙe, kuma gobe da ka tambaya maimaita ma ya tuna shi. Amma babban mutum bayan ya girma, kana so ka sanar da shi karatu, ka ba shi ilimi, kana koya mai wani abu, zaka sha wahala sosai. Zaka gane cewa lalle lalle wannan abu yana da tasiri, kasancewa yaro ya yi ƙarami, ya yi karatu yana ƙarami, amma bayan ya girma yana da wahala. Yanzu misali zaka zo ana koya mutum cewa, misali a ɗauki cewa ana koya mai suratul Fatiha, sai an zo ana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ce iyyaka na'budu, na'budu ko na'budu, ko kuma iyyaka na'amadu, wani ma zai ce maka. Ko a zo ana ce mishi wurin kuliya inda ake cewa wato la a'budu ma ta'budun, sai ce matan abuduna, kai tai ya ce matan abuduna, kana matan abudun, yana matan abuduna. Sai ka isko a ina ana ta karatu guda, a yi ta maimaita abu bai riƙewa. Gobe kuma da an da sai ya manci kawai ma ba a yi ba, sai ka sake sakewa. To kaga karatun babba kenan. Amma yaro yau da ka karanta mai abu, ka sanar da shi shi da kyau, insha Allah gobe kana ce mai karanto mai abu na, sai ka ji ya karanta ma shi daidai, saboda zuciyar shi da kwakwalwar shi ba ta da wata mashakil, yana riƙe abu sosai ɗan lokaci kaɗan. Shi yasa duk abin da ake faɗa ko ake aikata, yaro yana nan yana riƙe shi. Ba sai ka ce mai abu kaza ba ko bari abu kaza, a kallon ka yake kawai, da kayan abun na ya riƙe akan shi, sai ka ga wata ya zo na ta yi da kanshi ba tare da kai ka ce yi ba. To ka tasirin kula da tarbiyyar yaro na ƙarami kenan. Shi yasa yanzu da dama zaka ga wasu ɗiyan suna wasu abubuwa, sai ka isko da an yi magana sai su ce ai uwayensu ne suke yi, ko kuma su nuna cewa ai ga uwayensu suka jiya. To kaga abun haka shi ke faruwa. Shi yaro ba ma sai an ce mai abu ba, da ya ga an yi to shi kawai ya ga cewa wannan abun na yi ne. To hakan ga lamarin shi. To shi yasa sai a kula da ƙurci yaro lokacin da yake ƙarami, a san me ya kamata a yi, me ya kamata a sanar da shi, me ya kamata a hana shi wanda bai dace ba, domin ya tashi da wannan. To sai mu ci gaba a ƙarshen labarin namu, yake cewa wato muka ce yaro idan ya taso a cikin wata al'umma wadda take ba shi dama ta yi ilimi, take sanar da shi abin da ya dace, take hana shi abin da bai dace ba, sai ya samu miliyoyin ilimin muka da miliyoyin tunani a zuciyar shi, a cikin kanshi, domin ya taso da mutanen da suna wato aza shi aka hanya ta gari. An ba shi dama yin karatu, an ba shi dama binciko abubuwan da suka dace, an ba shi dama wato ya yi abin da ya kamata kenan. Ba a zo ana ta kushe shi ba, ba a zo ana ta wato ana ta wani abun da ake yi ma yara. Sai ka isko yaro ko misali tambaya yake so yi, sai a ta mai tsawa, ko kuma ya ga wani abu yana so ya gane wannan abun, sai a ta kwahwata shi. A ba shi dama idan ya ga abun da yake so tambaya, tambaya abu kaza na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba ne, sai a sanar da shi. Sannan idan an ga yana wani abu, sai a ƙoƙarin wayar mishi da ke wane kaza nan ba ta da ke, wane ka bar kaza, kaza kamata ka yi. Wannan yana taimaka ma yaro sai ya gane cewa ashe akwai abubuwan da ya kamata a yi, akwai wanda bai kamata a yi ba. To sai zuciyar da kwakwalwar su tara ilmummuka, su tara tunani mai kyau, su tara abubuwan da za su zauna a zuciyar shi Har bayan girman shi sai su amfane shi kenan. Saɓanin.